Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye bakin mu, Allah ka sa harsunan mu su faɗi abin da zai amfani ƙasar mu da jihar mu da kuma arewa baki ɗaya. To, Malam Ismaila, abin takaici ne abin da ya samu arewa. Domin arewa ma ta rasa inda take, ta rasa me take so, ta rasa inda take za ta nufa. Kuma sai ta rasa ma wato irin dabarbaru da ƙwarewa a mulki wanda muka gada, sai muka zo muka rasa shi, babu. Mun bar yara sun zo sun rugurguza mana ƙasa, sun lalata mana ƙasa. Abin nufi, yanzu misali ka zo kana sukar Tinubu. Wannan amsa ba yau na fara ba da ita ba, to amma da yake ɗan adam yana neman kullum ka tada shi, kullum ka riƙa mai tunatas da shi domin har abin ya shiga kanshi. Maganar ka zo kana sukar Tinubu, na sha gaya ma 'yan arewa, ba tamu ba ce. Abin da ya sa ko ba ta zama tamu ba, muna kallo ɗanmu ya shekara 8 sai da ya rugurguza komai a Najeriya. Maganar tsaro ya rugurguza ta, maganar soja da armed forces gaba ɗaya aka lalata harkokinsu, harkar ɗaukar su, harkar ba su horo, harkar operational abin nan capacity da ake ko capability da aka lalata shi a lokacin. Sannan ne ana zargin maƙudan kuɗi da ya saki ya buɗe asusu kurum, aka yi wawaso tsakanin masu ɗamara da 'yan siyasa da malamai da kowane irin dai mutum, musamman danginsa. Wani abu duk gaban 'yan arewa aka yi. Ɗan arewa bai tashi ya yaƙi abin nan ba tun da aka fara abin nan muke yaƙarsa. Abin da Muhammadu Buhari ke ba daidai ba ne. Ku gaya masa fa ya dawo ya bi hanya. Ana cewa mu ba mu san shi bayan baka hi mu san shi ba. Sai da aka kawo wannan mataki, ka duba tsari duka na tattalin arziki, na tsaro, na ɗaukan ma'aikata da horonsu da dai duk wasu abubuwa, sai da aka kai aka wayi gari ba yadda za a yi ɗan talaka ya samu wani abin da zai iya sawa a bakin shi ta dalilin aiki. Sai dai a ba 'yan majalisa ofa, su ma darakta ya ɗauki 100 ya ba su 10 ko 20 su yi ta wawa a kanta. Kuma ofa ɗin nan sai ta zo da saida ta ake. Ɗan talaka bai iya shiga soja ta NDA ko ta ma depot ne a yanzu ba ta shigo. 'Yan arewa na kallo lokacin Muhammadu Buhari nan ofa sai da ita ake. 'Yan arewa na kallo. Mukamin nan in ya tashi ba da shi, yana ba da shi ga wanda ba su cancanta ba ko kuma wanda suke kusa da shi kawai. Duk ana kallo, duk Yarbawan nan na kallo, duk waɗannan Ibo na kallo, kowane jinsi na arewa suna kallon abin da Muhammadu Buhari ya yi. Sai da ya ratattaka ƙasan nan sannan Tinubu ya karɓa. Sannan kuma sai ka zo kana suka Tinubu, abin da kai jaririnka ne Tinubu. Idan muna da wayau, idan mun san abin da muke, ai ba za mu zo za mu soki Tinubu kan ya gyara kaza, kan ya gyara kaza, amma ba za mu yi faɗa da shi ba, ba daidai ba ne ba. Mu su kan mu ba ta faɗa ba ce. Inda Tinubu bai daidai ba za mu. Ka zo kana ihu Tinubu ya ɗauki kaza ya kai Legas. Tinubu ya to idan Tinubu bai kai Legas ba, ina zai kai? Daura zai koma ya kai? Ah, bancin ma inda ba Tinubu ba ne ba, ya kake zaton ma yadda za a kasance? Guga ce ɗan ku tana ɗebo ruwa, tun ya ansa gun wani ana ɗan tattala ruwa a ɗan kwarko a sha. Da ya anshi gugar sai ya ratattaka ta, in ta ɗebo ruwan kanta fito da ruwan waje ya tsiyaye duk ta huhuje. Ita aka ba Tinubu. Ɗinkin gugar zai ya jawo ruwan ko zai ci gaba da jawo ruwan yadda Malam Muhammadu Buhari ya yi, to sai ya ci gaba da jawo ruwan a haka. To dan me ba za ka samu matsala? Kuma kai dan me za ka yi faɗa? Kai dan me ɗan arewa ba za ka sa hikima ba? Yanzu nan mun ɗau faɗa da shi, wasu ƙabilun wani sashe na ƙasar nan sai su karɓe shi kamar ɗansu ne, kamar su suka yi shi. Suna da manufarsu. Amma mu ba wani shugaba, sai dai ka ji waɗannan ɓangare sun tashi, waɗannan ɓangare. Yanzu kaman Shekarau da ya zo ya kafa ƙungiya, misali zan maka. Yanzu don Allah don Annabi, su mai Shekarau sun manta shi nawa yana gwamna, me suka yi, me za su nuna?
Da shi da waɗanda suka haɗu suka ƙulla wannan za su ƙara halaka 'yan arewa, za su ja sentiment a 'yan arewa. Babu abin da ya dame ni, ban ce kar ka bi Shekarau ba. In kun ga dama ku ɗauki Shekarau shugaban ƙasa, wannan ruwan ku 'yan arewa, amma dai muna gaya muku ba daidai ba ne. Muna gaya muku wannan tahiya ce rigi-rigi, sakaf sakaf, huhun ma'ahu ne, coge ne, yaudara ce. Saboda haka 'yan arewa su kiyaye ta. Ba ni ba ruwana da wani ni, amma dai muna gaya ma 'yan arewa su kiyaye wannan tafiya. Mu zo mu zauna mu yi tahiya, mu ina waɗanda muka tahi muka yi Tinubu da su, mu zo mu tattara su kuma koma mu zauna da Tinubu. Ga abin da muke buƙata a gare ka, muna roƙonka dan Allah ka zo kai mana, ka taimake mu arewa, ga yadda muka samu kanmu. Faɗa a yanzu ba namu ba ne, sai ya shekara 4. Kuma duk abin da kake takama da shi, Najeriya ba ta da ƙarfin yin tunaninku. Duk wani abu da kuke tunani zai iya faruwa a Najeriya, ba mu da formidable force ɗin, ba shi yanzu. Ba a da wani unified force wanda ke kallon Najeriya, wanda ke kishin Najeriya, wanda ke kishin ƙasa. Abin da muke da shi a kowane strata, wato mataki na gwamnati, shine san kai farko, san ƙabila ta biyu, san jiha ta uku, san region ɗina ta huɗu ga masu kishin ma, sannan kai maganar son Najeriya. Saboda haka ba abin da zai iya faruwa, ba yadda za ka yi. Duk tattake mu da zai yi, ba abin da za mu iya yi, ba kuma abin da wanda kake tunani, in ma kana da wani tunani za su iya yi, ba za su iya ba. Saboda haka abin da ke gabanmu yanzu, mu koma mu zauna da Tinubu, mu nuna masa ga abin da muke so kai mana. In ya fahimci wannan, ya yi mana, mu lallaɓa shi har zuwa inda lokacinsa ya zo. Idan an zo zaɓe na biyu, in kaga Tinubu bai maka ba, sai ka canza. Amma yanzu duk wannan tsokale-tsokale, ka ce yana ɗauka ɗan arewa, to ɗan wa zai ɗauka? Ai ɗan kudu, ɗan Bayarba, Yarbawa. To zai zo ya ɗauki Badauri ne ko Bakatsine ko Basakkwace ko kuma maganar tsaro da kuke wannan magana, ya san me yake, sai ba 'ya'yanku tsaron minista, amma ba nan ba ne. Ko Ribadu da ya bashi security advisor, yana da command na armed forces ne? Ya kashe advice. Minista bai da iko da jami'an tsaro na ƙasa, bai da su. Minista bai iya sa soja ya kaza, minista bai iya sa ɗan sanda ya kaza. Na sha gaya wa mutane, mun samu experience iri-iri, ba huruminsu ba ne. Kuma an riga an mai da ƙasan nan babu doka, ba oda, ba mai bin dokar, ba mai bin odar. Don me? Duk abin da shugaban ƙasa ke so, shi armed forces za su yi mashi. Duk abin da shugaban ƙasa ke so, shi sashen judiciary za su yi musu. Sannan duk abin da shugaban ƙasa ke so, shi majalisun ku za su yi, su yi rubber stamp, su yi endorsing mashi. To don me mun gina, mun yi abu, za mu lalata? Akwai wani mutumi na daga Inyamiri ne, Ibo ne, shugaban wata jam'iyya ne, mutumi na ne. Ya bugo min ya ce, "Wai ku arewa me yasa kuke wannan shirme ne? Yanzu ku kuka yi shi, ku kuka zaɓe shi, yanzu kun zo kuna ɓata shi bayan ba ku taɓa ɗanku ya lalata ƙasan nan, kun ƙi magana, sai akan wannan ya zama abokin gaba ku ba gaira ba dalili." Wallahi tallahi, a lokacin da ya gaya mun na ji haushinsa, tunda har mun fara sa abin nan zare da shi. Sai daga baya sai wani shi ma wani Bayarabe, ana ce mai Adekunle, sai ya ce mana, "Wai ku me ke damun ku? Mu ba mu zaɓi Tinubu ba, ko kuka zaɓe shi. A jihar mu ma faɗuwa yayi. To don me yanzu za ku shiga rigimar da sai ya shekara 4? Ku me ya same ku ne yanzu arewa ba ku da shugabanci, ba ku sanin abin da kuka kun bar yara sun shiga gaba sai su shirme suke yi?" Sau da haka ni ina ba arewa shawara, mu lallaɓi wanda muka ɗauko, mu muka yi shi, ɗanmu ne, ya yi mana abin da ya kamata yi. Magana naɗe-naɗe ba za ka iya hana shi ya yi wannan ƙabilanci ba, domin sanda namu ke yi ba wanda ya hana shi ya yi. Ba irin kuɗin da namu bai saki ba, trillions. Amma ya aka yi da aka zo ba a yi abin ba, program ɗin nashi da ba a yi ba, ya ba wanda ba su dace ba kuɗi.
Su yi noma. Ba su dace ba. Yara ne masu zeal na su kuɗi kwaram. Ya ba su kuɗin mutane, kuɗin ƙasa, kuɗin amana, kuɗin da Allah ya ba shi amana. Ya ba su, suka ci amana. Ba a yi noman ba a arewa, ba a taimaki kowa ba a arewa, sai su suka kawo dalilin wannan yunwar. Saboda sun sa shi ya rihe mana kan iyakoki, sun sa shi ya lalata mana tattalin arzikin ƙasa don ya raya kamfanoninsu, wanda ya raya kamfanonin nasu ba su biya bashin gwamnatin ba, ba kuma su taimaki ƙasar ba yadda ake tunani. Sun lalata ƙasar, sun lalata tattalin arzikin, kuma har yanzu kan iyakokin nan namu a rihe suke. Saboda haka babu wani abin da muke samu. Dalilin 'yan waɗanda ake zargi ma 'yan uwansa ne, su ne shugabannin.
Yanzu, Honorable, a ƙarshe me ya shawara ka gaba da wannan?
Shawara ta gashi ina gaya maka kai Ismaila, ko baka ji ne? Na ce maka maganar Tinubu, ɗan arewa ya daina ganin laifin Tinubu, domin ɗanka ya fara, ɗanka ya lalata ƙasar nan. Wallahi tallahi ɗan arewa ka gane, ko mun ƙwazon mutum, duk wanda ya karɓi ƙasar nan yadda ɗanmu ya batta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ƙaramin namijin duniya ba ne zai iya waiwayo da ita a ɗan samu sauƙi. Saboda shi tallafin nan da ya jawo mana masifan nan, ɗanmu ne ya cire shi. Kun ƙi ganewa har yanzu mutanen arewa. Mutum ne za ka yi abu sai ka iske ya yi maka gaba ɗaya. Kuma dama inda Tinubu ya nufa nan, to don me za ka ga laifinsa? Mu muka yi. Kuma ina majalisar ƙasa da ta Senate da ta tarayya, ina suke? Me yasa ba su ce ba su yadda ba, ba su sa shi a budget, su sa shi a doka, su maida mana? Muna da simple majority a arewa, mun haɗu wanda za mu iya yin doka. Muna iya haɗuwa da wasu mu yi two-third waɗanda suke tausayin talakawansu cikin majalisar. Ya ba mu ba? Ya ba mu ba? An corrupting ɗin kowa, judiciary an lalata ta, komai an lalata shi, sannan aka ba Tinubu. Kuma Tinubu, na sha gaya wa mutane, mun tare da shi, mun san shi a lokacin da yake adawa. Saboda haka ɗan siyasa ne gogagge. Mun sha ce mu arewa ku yi hankali da shi, ku bi shi a hankali. Ko da aka zo ana wani meye wai bai da waye waye, na ce shegantaka ce. Wannan mutum ya fi ƙarfin tunaninku. Saboda haka ya san adawa, ya san yadda zai kashe adawa, ya san yadda zai karya abokin adawa shi, saboda yana da kuɗin kuma ya san ɗan Najeriya abin da yake buƙata. Judiciary a aljihun Tinubu take, kowaye wannan ka gaya mashi. Majalisa baya abin da za ta iya da Tinubu, kowaye wannan ka gaya mashi. Ɗan siyasa yanzu abokin karawar Tinubu an mai targaɗe. Shine kurun a nan ƙasar, doron ƙasar nan, shine Atiku Abubakar. Amma Atiku Abubakar targaɗe, ya samu targaɗe, arewa ta samu targaɗe. Saboda haka yana da wahala. Tinubun nan, kar ku manta, tun asalinsa yaron Janar Shehu Musa Yar'adua ne. Tinubun nan shi ya shiga gaba aka karya Jakande a Lagos, aka karya Olu Falae a Lagos. Janar Yar'adua ya ci primary election a ƙasashen Yarbawa. Tinubun nan ne ya yi wannan. Kuma da ya yi surviving ɗinsu politically, wato a siyasance, baka iya karya karsashin shi ba, duk da yaƙi yan uwansu Yarbawa, duk da ƙabilancin bai rabe. To kaka ko wanda zai iya wannan abin da za ka yi, in za ka yi faɗa da shi, to ka dawo ka natsu. Akwai faɗan da za ka iya kai duka, to wani in ka kai duka karewa za ka yi, to sai mama, sai ka yi mama kai ma mutum kisan mummuke. Arewa mun zube, arewa mun lalace, arewa ba mu da administrators, arewa mun saki layinmu. Saboda haka idan ka kula gaba ɗaya, gabaki ɗaya, muna da yanzu sa'anmu a cikin gwamnoninmu akwai kamar huɗu waɗanda idan Allah ya taimake mu suka riƙe yadda suka taho, ba sai na faɗi sunayensu ba, wallahi tallahi za su iya ceton arewa. Su huɗun nan mun san su, ɗaya ne kaɗai ba jam'iyyarsu ɗaya ba, uku jam'iyyarsu ɗaya, sorry, uku biyu jam'iyyarsu ɗaya, biyu jam'iyyarsu daban-daban ne daga arewan nan. Saboda haka waɗannan mutane idan muka lallaɓa su za su iya ceto mu daga inda muke ciki. Saboda kar ku manta, a wancan Tafiya babu wanda bai taka rawa ba ta wannan abin da ya same mu, musamman gwamnonin arewan nan maso mene, North West ake ce mata, ya take da Maso yamma.
Maso yamma.
Babu abin da ba su yi ba, babu abin da ba su yi ba. Kuma lokacin da muke a shekaru, wasunsu da yawa sun girme mu, amma a siyasa mun girme su. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Gani suke wani galala ne ya saka musu kuɗi, ya yi menene, za su zo su yi. Me ya faru? Ba sakarai ba ne, ya san me yake. Saboda haka mu bi shi a haka, mu yi ƙoƙarin mu daidaita da shi, mu yi ƙoƙarin ya yi mana abin da ya kamata ya yi. Arewa kuna kallo, babu ilimi, ba tattalin arziki, babu zamantakewa, babu wani abin da muke iya dogaro da shi. Yaranmu an shige su wajen ta'addancin nan. Ka je ka ga yaro ɗan shekara 15, 16, 17 informer ne ko ɗan ta'adda ne. Sannan ka diba ka ga yadda shugabannin suke, musamman in ka je da ministoci da kwamishinoni wasu, da 'yan majalisa wasu, da sanatoci wasu, ƙyaman mutanensu suke yi. Ba ka iya ganin ɗan majalisarka, ba ka iya ganin ministanka, ba ka iya ganin gwamnanka, sai ka sha wahala kamar za ka ga shugaban ƙasa Amurka. To ina ƙasa? Yaya za a yi haka na da suka yi? To wannan abu kashedi nake ma 'yan arewa.